Sakataren Baitulmalin Amurka ya gargaɗi ƙasashen Turai kan matakan ramuwar gayya da suke shirin ɗauka kan harajin Trump. Sarkin Morocco Mohammed na Shidda ya karɓi goron gayyata domin shiga kwamitin zaman lafiya na Trump. An kama tsohon shugaban mulkin sojin Burkina Faso, Laftanar Kanar Damiba, a Togo tare da korarsa daga ƙasar. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ya gargaɗi ƙasashen Turai a jiya Litinin a birnin Davos kan shawarar da suka yanke ta ɗaukar matakin ramuwar gayya game da harajin Trump kan yunkurinsa na mallakar tsibirin Greenland. A lokacin da yake yin wannan gargaɗi gabanin buɗe taron tattalin arziki na Davos, Mr. Bessent ya ce shugaba Trump na ɗaukar tsibirin Greenland a matsayin wani makami, a don haka ba zai bar tsaron yankin a hannun wasu ƙasashe ba. A cikin wani saƙo da ya wallafa a baya-bayan nan, shugaba Donald Trump ya bayyana ƙarara cewa ba dalo ne ya mayar da hankali kan batun zaman lafiya ba bayan ya rasa lambar yabo ta Nobel. Yana mai yin ishara da cewa duniya ba za ta zauna lafiya ba muddin yankin Greenland bai dawo ƙarƙashin Amurka ba. A nan kuma shugaban na Amurka Donald Trump ya ce shugabannin ƙasashe da gwamnatocin Turai ba za su iya turjewa shirinsa na ƙwace tsibirin Greenland ba, tare da yin alwashin cewa Amurka za ta mallaki yankin mai ƙwarya-ƙwaryar 'yanci da ke ƙarƙashin Denmark. Shugaban na Amurka ya kuma yi barazanar ƙaƙaba harajin kashi 200 cikin 100 a kan barasar Faransa a matsayin martani ga takwaransa Emmanuel Macron, saboda ya ƙi amsar goron gayyatar shiga majalisar zaman lafiya da ya kafa. Sarkin Morocco Mohammed na Shidda ya karɓi goron gayyatar da shugaba wato Donald Trump ya aike masa na shiga cikin majalisar shimfiɗa zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya a matsayin memba mai cikakken iko. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar diflomasiyar Morocco ta ce basaraken ya yi maraba da himma da kuma hangen nesan shugaba Trump na ƙarfafa zaman lafiya, a don haka masarautar za ta rattaba yarjejeniyar kafa majalisar. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa wannan shiri na da nufin ba da gagarumar gudunmuwa ga ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma samar da sabon salo na warware rikice-rikice a faɗin duniya. Shugabannin ƙasashe da dama, ciki har da shugaban Rasha Vladimir Putin, sun samu goron gayyata domin shiga majalisar ta Trump, sai dai har kawo wannan lokaci ba su bayyana matsaya ba. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. An kama tsohon shugaban mulkin sojin Burkina Faso, Laftanar Kanal Paul Henri Sandaogo Damiba, wanda aka hambarar a shekarar 2022 kuma ake zargi da kitsa yunkurin juyin mulki a ƙasarsa, tare kuma da korarsa daga Togo inda yake gudun hijira. Makusantan Mr. Damiba sun ce an kama shi ne a makon da ya gabata a birnin Lome, fadar gwamnatin Togo, inda aka miƙa shi ga hannun shari'a kan zargin tayar da zaune tsaye a Burkina Faso, kamin daga bisani a kai shi filin jirgi. Ko da shike ba a san inda aka nufa da tsohon shugaban mulkin sojin ba, amma majiyoyi da dama sun nuna yiwuwar ta sakeyarsa zuwa Burkina Faso mai maƙwabtaka. Fadar mulki ta Wagadugu dai ta daɗe tana bayyana cewa ta daƙile yunkurin juyin mulki, tare da zargin Laftanal Kanal Paul Henri Sandaogo Damiba, da ya shafe shekaru yana gudun hijira a Togo, da kitsa wannan aika-aika. Bayan lashe kofin gasar AFCON, tawagar 'yan ƙwallon ƙafar Senegal ta sauka a birnin Dakar a daren jiya, da ta samu tarba ta musamman daga shugaban ƙasar da kuma membobin gwamnati. Masu aiko da rahotanni sun ce ɗaruruwan magoya baya sun shafe sa'o'i da dama a zagayen filin jirgin suna jiran zakarin na Afirka waɗanda suka iso a makare. A wannan rana ta Talata, tawagar za ta gudanar da gagarumin fareti a titunan birnin Dakar da misalin ƙarfe 11 na safe domin nuna wa al'umma kofin da ta lashe, kafin daga bisani ta isa fadar shugaban ƙasa. Sai dai a daidai wannan lokaci hukumar ƙwallon ƙafar Morocco ta jaddada cewa za ta bi tsarin shari'a na hukumar ƙwallon ƙafar Afirka CAF da kuma na FIFA domin ganin an yanke hukunci kan munanan ɗabi'un da tawagar Senegal da magoya bayanta suka nuna a yayin karawar ƙarshe ta AFCON a birnin Rabat da ta haɗa ƙasashen biyu. To, ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
Kai tsaye za mu faro harkokin namu ne kan batun diplomasiya. Tun lokacin da shugaba Donald Trump ya sake komawa kan madafun iko a karo na biyu shekara guda da ta gabata, zai yi wuya dangantakar Amurka da Jamus ta kasance yadda take a can baya. Kana kuma matakin Trump na neman ƙwace yankin Greenland daga hannun Denmark zai iya zama wani abu na baya-baya da zai iya ƙara dagula dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Suleiman Babayo ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Manyan 'yan siyasa na Jamus cikin kwanakin da suka gabata sun kai ziyara Amurka, inda suka tattauna da jami'an gwamnatin ƙasar. Mataimakin shugaban gwamnatin Jamus, Lars Klingbeil, na jam'iyyar SPD da ke cikin ƙawancen gwamnati, ya ce dangantakar Amurka da Turai na mawuyacin hali. Johannes Fabig, masanin siyasa na jami'ar Halle da ke Jamus, ya ce matakin gwamnatin Amurka na neman ƙwace yankin Greenland da ƙarfi ka iya zama abu na ƙarshe da ya tarwatsa dangantaka tsakanin Amurka da Turai.
Ich glaube, das wäre in der Tat der berühmte Tropfen, der das Fass zum
Na yi imani wannan mataki zai iya zama abin da 'yan karin magana ke cewa na ƙarshe da ya karya ƙashin bayan raƙumi. Na yi imani dangantaka ta aminta da Amurka zai yi raunin da ba zai gyaru ba, domin haka ana buƙatar sabuwar dabara. A bisa manufa, wani ya dace ya nuna matakin sake sabunta dangantaka domin sanin abubuwan da ɓangarorin za su mayar da hankali nan gaba. Amma wannan abu ne mai matuƙar wuya. A lokaci guda, ana dogara da Amurka kan batutuwa masu yawa, domin haka abu ne mai wahala da haɗari, amma zai yi wuya a kauce.
Und dieser Bruch wäre teuer, wäre riskant, aber dann vermutlich unvermeidbar.
Amurka dai ta kai farmakin da ta kama shugaba Nicolas Maduro na ƙasar Venezuela, kuma shugaban gwamnatin Jamus ya nuna taka tsantsan wajen mayar da martani tare da nuna cewa haka na da sarƙaƙiya ƙarƙashin dokokin ƙasashen duniya. Rakel Tausendfreund da ke cikin ƙungiyar harkokin wajen Jamus tana ganin cewa Jamus tana tsaka mai wuya.
This is a really dramatically tense time. I mean,
Wannan lokaci ne mai cike da zamantankiya. Ina nufin Jamus yanzu haka tana shirin fuskantar yiwuwar farmaki daga mamba mai tasiri na ƙungiyar tsaron NATO da ake ɗasawa. Idan aka duba, lamarin ya kurkuce. A ɗaya ɓangaren, ga duk alamu shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz da shugaba Donald Trump na Amurka suna da kyakkyawar dangantaka ta aiki tare.
Chancellor Merz and Donald Trump have a pretty good working relationship.
Akwai dogaro mai yawa kan Amurka. Tun lokacin da shugaba Donald Trump na Amurka ya sake dawowa kan madafun iko ranar 20 ga watan Janairun shekarar da ta gabata ta 2025, ya tarwatsa duk abubuwan da aka saba da ƙasashen da suke ɗasawa da ƙasarsa game da dangantaka.
Rahoton Suleiman Babayo kenan, to yanzu kuma jirgin shirin zai nufi da mu Afirka. Jagoran adawar Kamaru Issa Tchiroma Bakary ya ce jam'iyyarsa za ta ƙaurace wa zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi na wannan shekara, bayan ya zargi gwamnatin ƙasar da ƙoƙarin ƙwace iko da majalisar. Daga Duwala ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da Zakari Sadu ya aiko mana.
Cikin wata sanarwa da kakakinsa ta fitar, Aliscom Isa Bakari, wanda ke zaman gudun hijira a Gambia, ya ce mambobin jam'iyyar ta SNC ko kowace jam'iyya ta siyasa da ke shirin shiga zaɓen za su zama masu goyon baya ga rashin gaskiya kuma suna da hannu a ciki. Ciroma, wanda ke kiran kansa da shugaban Kamaru na gaskiya, ya jaddada cewa ba shi da niyyar sarayyar da nasarar da ya samu a zaɓen da ya gabata. Wannan matakin na ƙauracewa zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomin ƙasar ya samu goyon bayan galibin 'yan jam'iyyar SNC da suka mara masa baya a zaɓen shugaban ƙasa, kamar Baba Tanko a Yawunde da kuma Awalu Haruna a Garwa.
Domin yau karen duk wanda zai ce wai dan SNC ya ce ya yadda yi zaɓe, zaɓe jika ya yadda da cewa ai shugaban ƙasa yanzu haka wanda ke zaune kan mulki.
Shi ya ci zaɓe.
Idan ya shigo, to za mu nuna mu magoya bayan shi, za mu san cewa yana tare da gwamnati har yanzu. Ba wanda za mu zaɓa in dai ba shi ya ce mu yi ba.
Wasu manazarta kan harkokin siyasa Kamaru kamar ɗan jarida Alois Onana na ganin ƙauracewa zaɓuka masu zuwa da 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi babban kuskure ne, tamkar irin wanda Maurice Kamto ya aikata a zaɓukan 2020, wanda ya hana shi shiga zaɓen shugaban ƙasa da jam'iyyarsa ta MRC. Dole ya nemi wata jam'iyyar, daga bisani kotun tsarin mulkin ƙasar ta yi watsi da takararsa.
Il faut éviter la mort programmée du FSNC.
Ya kamata jam'iyyar SNC ta yi la'akari da abin da zai iya kasara tafiyarta.
Justement, on a connu des difficultés similaires avec le MRC, où on a eu un gros débat tournant autour du mandat du MRC.
Mun samu irin wannan da jam'iyyar MRC, ƙin shiga zaɓen majalisa, ƙin shiga zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi, kasara tafiyar jam'iyyar ne nan gaba.
Refuser aujourd'hui de prendre part au municipal, c'est secouer la fondation du FSNC et c'est obscurcir en quelque sorte l'avenir de ce parti-là.
Mu ɗauka wa'adin shugaban ƙasa zai zo ƙarshe a 2032, ina zai samu waɗanda aka zaɓa?
Parce que justement, si, allons en 2032, faisons comme si un mandat irait jusqu'à son terme, de creuser de manière triviale leur propre tombe.
Yin haka yana haƙa kabarinsa da kansa ne. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da wasu rahotanni ke cewa Issa Tchiroma Bakary na duba yiwuwar komawarsa Kamaru tare da shiga sabuwar gwamnati da Paul Biya ke shirin kafawa bayan ya tsere zuwa Gambia bayan ya yi ikirarin lashe zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata, duk da cewa ya karyata labarin cikin sanarwar da ya fitar. A halin da ake ciki a Kamaru, shauran jam'iyyun adawa da suka shiga zaɓen shugaban ƙasa na shirin shiga zaɓukan babu gudu babu ja da baya. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To daga batun siyasa a Kamaru sai batun ilimi a Najeriya, inda yayin da makarantun firamare da sakandare a Najeriya suka koma karatu, wani bincike da ƙungiyar makafi ta jihohin arewacin ƙasar 19 ta gudanar ya bayyana cewa ilimin yara masu lalurar gani na fuskantar barazana sakamakon tsadar kayayyakin karatu da kuma ƙarancin makarantun koyar da yara masu buƙata ta musamman. Daga Kaduna ga rahoton wakilinmu Ibrahima Yakubu.
Wani binciken ƙungiyar malaman makarantun yara masu fama da lalurar gani a Najeriya na nuna yadda yaran makarantun firamare da sakandare da ke fama da matsalar rashin gani, wato makanta, ke fuskantar babban koma baya wajen neman ilimi kamar sauran ɗaliban da ke a faɗin ƙasar a sakamakon tsadar kayayyakin karatu na zamani da ƙarancin wuraren horar da su, abin kuma da ke nuni ƙarar da cewa yawancin kayayyakin koyo da koyar da waɗannan ɗalibai daga ƙasashen ƙetare ne ake samo su, abin da ke dashe ƙwarin gwiwar iyaye wajen biyar kuɗaɗen karatun 'ya'yansu, a cewar Comrade Ibrahim Abubakar, ɗaya daga cikin malaman da ke koyar ɗaliban.
In generally, gaskiya muna da ƙarancin makarantu na masu laluran gani a Najeriya gaba ɗaya, saboda idan ka kalla kowane jiha, da ƙyar za ka samu jiha ma tana da guda ɗaya. Ƙalubalen da ake fuskanta na wurin kayayyakin karatunsu, kama da karatu da rubutu, shi ma kayayyakin na da tsada.
Babu shakka da tsadar farashin sandar makafi na zamani da ke taimaka musu wajen zirga-zirga a hanyar makaranta da sauran na'urorin rubutu da hauhawar farashin kayayyakin karatu da kuma dai yanayin tsadar rayuwa na daga cikin abubuwan da ke janyo cikas ga ci gaban ilimin waɗannan yara a faɗin ƙasar, a cewar Comrade Ibrahim Abubakar.
Tsadan kayayyakin nan sukan kai daga misalin 20,000 zuwa 25, 30, sai abin da aka ce ma typewriter.
A cewar masu ruwa da tsaki da ke yaƙi da jahilci tsakanin yara masu lalurar gani a Najeriya irin su Malam Muhammad Bello Abubakar, akwai buƙatar shigowar masu ruwa da tsaki a wannan ɓangare domin dai ceto ilimin waɗannan ƙananan yara daga duk wata barazana.
Duk wani kaya wanda mai naƙasa zai karanta, musamman mara gani, wallahi kayanmu akwai tsadar gaske. Cikiya muna kiran gwamnati ta shigo cikin wannan al'amari.
To shi ko Malamin Tari Sale da ke zama kakakin ƙungiyar Northern Blind Forum kira ne yayi akan haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ƙarfafa ilimin yara domin da rage wa mabarata da kuma ganin sun sami ilimi kamar sauran yara da ke a faɗin ƙasar.
Kuma duka kayan karatunmu tun daga writing from athlete.
A yanzu haka dai ƙungiyar iyayen yara da malaman da ke koyar da waɗannan ɗalibai na ci gaba da neman tallafi ga ilimin yara masu lalurar gani a Najeriya, kamar da yadda Comrade Ibrahim Abubakar, shugaban masu lalurar gani a Kaduna, ke cewa.
So muna kira da gwamnati da 'yan kasuwa da masu hannu da shuni da su zo su taimaka, domin wannan shine zai aiwatar da ƙarancin barace-barace da kuma rashin abin yi da mutanenmu da suke da lalurar rashin gani a ƙasa.
Ya zuwa wannan lokaci dai, duk da yake dai cewa makarantun yara na musamman da wasu gwamnoni suka buɗe na taimakawa ilimin yaran, to sai dai ƙwararrun masana ɓangaren ilimin waɗannan ɗalibai na jaddada buƙatar shigowar kowa da kowa domin ba da gudunmuwarsa ga ilimin waɗannan yara a faɗin ƙasar. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW, daga Kaduna a Najeriya.
To waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na safe, baya ga shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn. A yanzu haka za a iya sauraron mu a babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. To har yau dai muna Najeriya, inda mahukuntan ƙasar suka ayyana ɗaukar matakan gaggawa akan cutukan da ake kamuwa da su ta hanyar shakar gurɓatacciyar iska da ke haifar da matsalolin lafiya, musamman ma ga mata da kuma ƙananan yara. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Majalisar Kula da Harkokin Muhalli ta Najeriya da ta kaddamar da ɗaukan matakan gaggawa akan karuwar cututtukan da ake ɗauka a dalilin gurɓacewar iska a Najeriya, ta ce ta gudanar da bincike ne mai zurfi, kuma abubuwan da ta gano su ne suka tada mata hankali tare da sanya ɗaukan wannan mataki a yanzu. Ɓataccen hayaƙi da na'urori ke fitarwa a Najeriya da ya kama daga motoci zuwa injinan janareto da babura ya kai mataki mai hatsari, musamman a manyan biranen da ake fuskantar cunkoso irin na Legas, Kano da kuma Fatakwal da sauransu. Wannan ya haifar da karuwar kamuwa da cututtukan da suka shafi numfashi. Dr. Yakubu Muhammad Baba shine shugaban majalisar kula da harkokin muhalli ta Najeriya da suka kaddamar da ɗaukan wannan mataki.
Mutane yanzu suna fama da cututtuka da ya shafi huhun mutane. Zaka ga kansa ɗin nan na huhu ya ƙaru. Mutane ba shan taba suke ba, ba shan giya suke ba, amma zaka ga duka wayannan abubuwan yana faruwa a asibitocinmu. Saboda shi wannan yanayi na gurɓatan iska da muke gani shine yana faruwa ne saboda in ka je ka ko gidajenmu za ka ga kowa yana da wannan janareto ɗin I pass my neighbor, kowa zai kunna shi da yamma. Za ka ga tireloli suna yawo.
Gwamnatin Najeriya dai ta bayyana fara ɗaukan matakai da suka hada da tilasta bin dokokin da za su rage fitar da gurɓatacciyar iskar da na'urori ke fitarwa, da kuma ɗaukan jami'ai 70,000 da za su tabbatar da bin waɗannan dokoki, da ma batun wayar da kan jama'a. Sannan ga na'urorin da ta fara sanyawa a wasu manyan biranen ƙasar domin auna irin yadda iska ke gurɓacewa, ta yadda idan ta wuce mizani za a ɗau matakin da ya dace. Akwai dai ƙungiyoyi masu zaman kansu da suke aiki a wannan fannin. Sale Faruk Gagarawa na cikin waɗannan ƙungiyoyi.
Amma yawancin jama'a ba su cika fahimtar girman haɗarin ba, saboda ba cuta ce da ake gani nan take ba. Idan ba a ɗauki mataki ba kamar wayar da kai, tsaftace makamashi.
A yanzu da mahukuntan Najeriya ake ganin sun farka na ɗaukan matakai, musamman dawo da jami'an da aka sani da duba gari. Wani tasiri suke fatan cimmawa da wannan matakan? Har ila yau ga Dr. Yakubu Muhammad Baba.
Rigakafi ne muke so mu yi, wanda aka Bahaushe ya ce ya fi magani.
Najeriya na cikin ƙasashen da ke fuskantar matsaloli na fitar da gurɓatacciyar iskar da ke zama babban ƙalubale na sauyin yanayi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To a makwabciyar Najeriya, wato jamhuriyar Nijar, a wani mataki na inganta ilimi, gwamnatin ƙasar ta bullo da shirin samar da intanet a wasu makarantun sakandare da nufin taimakawa ɗalibai koyon karatu. Sai dai shirin na zuwa ne a daidai lokacin da ake wata muhawara kan dacewa ko akasin haka na barin ɗalibai yin amfani da waya a makarantu. Wakilinmu Isu Mamman ya aiko mana da wannan rahoto daga birnin Tawa.
A ci gaba da sauye-sauyen da gwamnatin ƙasar ke kawowa ga makarantun ƙasar, ministan ilimi tare da haɗin gwiwar masu hannu da shuni ta shigo da shirin samar da intanet ko kuma yanar gizo a makarantun sakandare, matakin da ake ganin babu shakka zai taimakawa ga inganta karatun. Tuni dai a waɗansu makarantun ƙasar ma aka so mu kafa na'urorin da za su samar da yanar gizo, duk da cewar dai ya zuwa yanzu babu wani bayanin da ke tabbatar da ɗaliban ne ko malaman za su yi amfani da yanar ta gizon, in ji Malam Rabiu Andillo, shugaban makarantar COS ta biyu ta nan Tawa da ta ci moriyar wannan shirin a hirar da ni da shi ta bayan fage. To sai dai ga ƙungiyoyin malaman koyarwa irin su Izas Niger ko makakane yanayin aikin zai kasance, to akwai buƙatar gwamnatin ta sa ido sosai, in ji kamar Kadamani Basiru, babban magatakardar ƙungiyar a matakin ƙasa.
Ko ba komi ci gaba ne, saboda wasu ƙasashen duniya in kuka tai za ku ga cewa ɗalibi shina da Kwamfuta, shina da kayan aiki. To shi zamani ya zamanto dole ne a tai tare da zamani. Sai dai abin tambaya a nan ga shi zamanto an ɗauki matakai, saboda akwai abin da ake ce ma IA, intelligence artificial. Gwamnati ta ɗauki matakai saboda kan wurin a gyara a ɓata.
Wannan shirin dai ya samu karbuwa ga ƙungiyoyin uwayen yara ɗaliban, ko da yake ga shekarar Alhaji Musa ya ce akwai wani hanzari ba gudu ba.
An shiga yanayi kyaukyawa bisa samun yanar gizo ƙasa ga makaranta 300 za su samu wannan alhorma, ci gaba ne kuma abun alfahari. Amma dai babban abin da muke so gwamnati ta mai da hankali kuma 'ya'yan mu samu ilimi mai inganci, kuma 'ya'yan mu su zauna a cikin natsuwa. Amma irin abubuwan da ke faruwa a yanzu a cikin makarantu ne yana ba mu tsoro mu uwayen ɗiya, muna ganin abubuwan da suke nan ga faruwa.
Shirin dai ya shafi makarantun gwamnati to amma.